Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda mota ta kusa bige Nur sakamakon gidan kakarta da ta je, kakarta da kannan babanta suka yi mata tsiya, wanda ya ɗauke hankalinta take tafiya bata san inda ta sa kafarta ba. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Taka burki yayi yana kallon ta, amma ita bata san ma an yi haka ba, hankalinta kwata-kwata baya jikinta. Mamaki sosai ya kama shi, ita ko lafiyarta. Ran da ya fara ganin ta kuka take yi tana tafiya akan hanya, wanda har ya sanadiyar da ya sa ya bige ta. Haushin da ta bashi ne ya hana shi fita ya bata haƙuri. Saboda shi a ganin shi me zai kawo mutum mai hankali kan titi ga tsalle yana tafiya yana hawaye kamar wacce aka sako daga gidan mahaukata. To ga yau ma duk da bai kai ga bige ta ba, amma me yasa ta kuka bayan yanzu ya ganta lafiya kalau? Ajiyar zuciya sauke yana cewa da kanshi, to ina ruwana? A hankali ya ci gaba da tafiya yana kallon ta. Ganin ta nufi babban titi ya sa ya saurin fakin, ya fita da sauri ya je ya sha gabanta, wanda hakan ya sa ta tsayuwa. Kina lafiya kuwa? Abin da ya faɗa kenan. Kallon shi ta yi sai kuma ta kalli inda take, da sauri ta goge fuskarta tare da kakalo murmushi ta gyaɗa kai alamar i. Bai mata magana ba, juyawa ya tarme Nafe wanda babu kowa a ciki. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce shiga. Shiga ta ya zara 1000 sabuwa gale mika mai Nafef ɗin. Shi kuma ya gaba ba tare da ya ce komai bai ja motar shi ya tafi. Sai da mai Nafef ɗin ya fara tafiya sannan ya ce, Hajiya ina muka nufa? Cikin sanyin murya na ce gandun albasa. Haka kawai na iya furtawa sannan na fara tunanin me yasa Dakta Abdulrahim ya taimake ni. Ya gane ni ne ko kuwa dai taimako ne irin na addini da ya haɗa mu. Allah masanin gaibu, haka na ci gaba da sake-sake ba tare da na ci gaba da kuka ba. Gobe Monday ina da lecture sa ƙarfe 8, dole ne na yi bacci da wuri don na ci alwashin insha Allah ba zan sake missing ɗin class ɗin shi ba. Haka nake ta tunani ina cewa yau ma dai mutumin nan da baƙaƙen kaya. Wai ko lafiyar shi da ko da yaushe baƙaƙen kaya yake son sawa sai ka ce wani shedan? Bari in kira Zara, kwana biyu ba mu lakca ba saboda haka ba mu haɗu ba. Ciro wayata na yi ƙirar Tecno, na danna mata kira, ringin biyu ta ɗaga. Bestiya kike? Na ce lafiya kalau bestiya, gida? Ta ce kalau wallahi. Kina raina besti, tun ɗazu nake shirin kiran ki sai kuma kika riga ni. Murmushi ne na ce ba wani nan, kawai dai dan kin ga na kira ki ne ko? Allah ba haka ba ne, tambayi Ummu kiji, sai magana ki nake tun ɗazu, ta ƙarasa da shagwaba. Kafin na yi magana na ji muryar babban mace cikin kamala ta ce, Assalamu alaiki. Dalili cewa ne wato sai da Zara ta bawa Ummu wayar. Sai da na gyara murya sannan na ce wa alaikum salam Ummu, ina yini? Lafiya kalau, ya mutan gidan? Na amsa da lafiya kalau. Ta ce to masha Allah. Auta ta fitine ki da surutunta na tsiyan nan ko tana hana ki surutu. Murmushi ne na ce ko ɗaya Ummu, ai Zara na da daɗin zama. Tana murmushi ta ce to masha Allah, Allah ya muku albarka, a gaida mutanen gidan. Na amsa mata da za su ji mun gode. Sannan ta miƙa Zara waya muka ci gaba da hira, ta dinga jaddada min in zo da wuri gobe, in zo da wuri. Da haka dai muka yi sallama. Ina isa gida na cewa Umma na dawo, ba tare da jiran amsar ta ba na wuce ɗakin mama. A falo na tadda ta, ita ma haka na ce mata na dawo, ba tare da jiran amsar ta ba na faɗa ɗaki tare da zubewa akan gado. Yau Umma ce da girki kuma ba ta yarda in taimaka mata da komai, da kanta take kayanta. Hakan yasa na kwaso takarduna na fito tsakar gida na fara karatu. Ina cikin yin karatu sai Ikram suka dawo daga Islamiyya. Da gudu suka nufo kan tabarma suka zauna, kowace na ban labarin abin da ya faru yau. Ina ta murmushi nace ke kila surutun ku yayi yawa. Ku je ku cire uniform ɗinku, ba ku da assignment ne a school? Ikram ta ce muna da shi Antinur, bari in je in kawo ki gani. Ta miƙe kenan Umma ta fito daga ɗaki, zara ido ta yi. Sannan ta daka musu tsawa. Kai ba ku da hankali? Wa ce ku yi mata magana, ba na hana ku ba? A tsorace yaran suka yi wurinta suka kama kunnen Ta kama kunnensa ta murɗe suka saki kuka. Idona na kanta amma hawaye ne ke zuba. Anya uwata ce? Ba tare da ta kalli inda nake ba ta ja suka yi ciki. Karatun da ban yi ba kenan na tattara takardun na ciki. Har yamma ina ɗaki ko falo ban leƙo ba. Ina ji suna ta hayaniya yayin da mama da umma ke hirarsu suna dariya. Ina ji baba ya dawo ban fita ba, a ɗaki ne magariba da isha sannan na fita ɗaukan abinci na. Akan tabarma tare da ahalin gidan zaune suna hirarsu gwanin ban sha'awa. Baba na ta wasa da dariya da su Ikram, wanda hakan ya sa ni tunawa da yarintata da mahaifina mai so na da ƙaunata. Har na ɗauko abincin na fito bayan mama, ba wanda ya kalli inda nake duk da ne musu sannu. Mama ce kawai ta amsa. A falo na yada zango ina tunanin wani irin iyaye nake da su wayanda ba su yarda da kaddara ba, ko dai imanin su bai cika ba ne. Da sauri na ce astaghfirullah, Allah ka ganar da su. Da ba dan mama ba na saboda da tuni sun kora ni a gidan. Haka na tuttura abincin ba wai don ina jin daɗin shi ba, saboda kawai kar na yi wa kaina illa saboda yunwa. Ina gama na miƙe na fita da kwanon na dawo ne sallar isha na bi lafiyar gado. Oyoyo bu shine kaki zuwa ta rana a airport ko? Ta faɗa a shagwabe bayan ta zube a jikin shi. Ba tare da ya mayar da rungumar da ta yi mishi ba ya ce, da ni na kai ki airport ɗin? Baki ta turo gaba cike da shagwaba ta ce, kai Hamma Abdul, baka yi missing ɗina ba kenan ko? I really miss you wallahi. Ta bai baki kawai ta yi raro da idanta, ba ɓata lokaci ta fara hawa idan ta san lawan shi kenan kuka, dan ta san lawan shi kenan kuka saboda baya so. Na san na yi kuskure na tafi ba tare da izinin ka ba. Ka yafe min, ba zan ƙara ba. Wannan karan ma shagona ne ya ƙasa, yana buƙatar in jajirce a kan shi. Na gaya ma ka ki hakura, shi yasa na gaya Ummu. Ka yi haƙuri ka ji? Bai kalle ta ba, ya ci gaba da kallon TV ɗin. Da ya ji kukanta yana damun shi ne ya rungume ta ya ce shikenan, ni ma na yi missing ɗinki. Murmushin cin nasara ta yi. Abinka da mata da miji tuni suka shirya suka hau walwalarsu tare da hirarrakin su. Dama dauriya kawai yake yi, amma shi Allah ya shi miji ne mai son matarsa ta kula da shi. Shi yasa ya ci burin matar shi ba za ta ringa yin nesa da shi ba saboda kaucewa halaka. Sai ga irin wacce Allah ya haɗa shi da ita. Suna kwance a ɗaki ne a tare, sai tashi ta yi ta fice ɗakin ta. Kallon ta ya tsaya yana yi, to me zai ce mata? Sau nawa yana gaya mata ya fi son jin matar shi a jikin shi ko da ba abin da zai shiga tsakani. Amma ta ƙi yarda sam da su dinga kwana ɗaki ɗaya, shi ya rasa meye dalili. Ko da suna tare, daga sun gama abin da za su yi za ta tashi ta koma ɗakinta. Kai ya girgiza kawai tare da miƙewa. Tana shiga ɗakinta ta buɗe bedside drawer ɗinta ta ɗauko wasu magunguna ta haɗiya sannan ta faɗa ban ɗaki. Kiran sallan farko akan kunnen shi wanda ya sa shi ya miƙe tare da sakin salati kamar ba zai sauka ba. Sai da ya zuro kafar shi ƙasa akan lallausan kafet ɗin ya ajiye fararen kyawawan kafafuwan shi. Nan ma ya fi minti 2 sannan ya miƙe gaba ɗaya ya faɗa ban ɗaki. Alwala ya fito tare da nufar inda yake ibada wanda aka ware a cikin ɗakin. Aka ƙawata shi sosai gwanin ban sha'awa. Girman ɗakin kaɗai ya isa wa gidan wani talakan. Dan gefe falo ne mai ɗauke da set ɗin kujeru cif da TV plasma a makale a jikin bango. Inda gado yake shi ma kayan ɗaki ne ash and black an zagaye su. Ruwan ɗakin ba zai fasaltu ba. Na fulfuli ya yi sannan ya buɗe littattafan addini da ke gabas da shi ya ɗauko Alƙur'ani ya fara karantawa. Cikin nutsuwa da kamala. Sai da ya ji kiran sallah sannan ya miƙe ya ɗauki carbi ya fice domin tafiya masallaci. Ba shi ya shigo gidan ba sai da gari ya ɗan fara haske. Direct ban ɗaki ya faɗa. Ban ɗakin ma haɗaɗɗe ne sai ka ce ba ban ɗaki ba. Sai da ya gama a wankan shi sannan ya fito ya zo gaban madubi, nan ma ya gama kalkale-kalkalen shi kamar mace saboda yana ji da fatan shi tare da gashin jikin shi. Bayan ya gama ne ƙananan kaya ya ɗauko ya sa, sai gashi ya fito a kyakkyawan sa tamkar Balarabe. Fitowa ya yi ya wuce kicin domin ya san har yanzu Hamna bata tashi ba, bare ta tunanin haɗa mishi breakfast. A ce mutum in ba yawo ba to fa sai bacci, abinda ta iya kenan. Kofi ya haɗa ya fito falo yana sha yana kallon agogo. Shaf shaf ya gama sha ko damuwa da zafin bai yi ba. Ya ɗauki briefcase ɗin shi ya yi waje cikin baƙaƙen motocin shi ya zaɓo wata. Ya shiga ciki ya fice daga katon tsakar gidan. 8 daidai ya taka kafar shi cikin hall ɗin tare da jan ƙofar ya rufe.
Cikin tafiyar shi ta isa da ƙasaita ya haura tare da ɗora briefcase ɗin shi kan desk ɗinsu na lecture. Class rep ya kira da hannu ya taso ya zo. Bayani ya mishi na abubuwan da zai ɗauko a ofis ɗin shi. Ta cikin baƙin gilas ɗin shi yake ƙarewa ɗaliban kallo. Matan sai wani karairaya suke yi da iya yi. Kowacce ta ƙure a dakar kwalliya kamar masu zuwa wurin fati. Kamar an ce ya kalli wurin kuwa ya hange ta zaune kusa da Zara kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Fuskar ta kaɗai ya kalla ya san tana cikin damuwa. Gashi lokaci-lokaci tana share hawaye da alamun kuka take yi. Kan Zara ya mai da idon shi sai surutu take zuba mata kasa-kasa ba tare da ta lura da halin da ƙawarta ta take ciki ba. Me matsalar yarinyar nan wai? Me ke damunta haka? Allah masani. A ce yarinya karama haka mai ƙananun shekaru kullum tana cikin ruɗu da damuwa. Wayar shi ya fidda faskekiya da ita ya shiga message ya rubuta "You are very stupid" da turawa Zara. Da sauri ta ɗago ya kuwa banka mata harara dan ya cire gilas ɗin. Mukus ta yi kuwa dan gilas ɗin ya yi tsit ko motsin kirki ba a yi saboda wargi ma wuri yake samu. Ina suka ga fuska balle su kawo mai wargi. Yana shirin yin magana ne ya ga shigowar class rep, hakan ya sa shi fasa faɗin abin da ya niya. Da kanshi ya sauka ya haɗa komai ya fara lecture cikin ƙwarewa ga iya jefa tambayoyi. Kawai sai ya zaɓe ka ya tambaye ka. In ya zaɓe ka, in mace ce ta ga dama ta shikenan, in bata iya ba oho shi babu ruwansa. Kamar daga sama ta ga ya nuna ta. Kamar daga sama ta ga ya nuna ta. Zara ta dafa ƙirji alamun tsoro. Zara ce ta dafa kirjinta alamun ita sai girgiza ɗan yatsansa ya nuna Nur. A ɗan tsorace ta miƙe tana kallon shi. Ita har ga Allah tana class ɗin ne kawai amma bata san me ake yi ba. Tunaninta yana ga irin wulakancin da ta sha a wurin baba yau da safe. Hammarin ta yayi saboda abin da ya faru a gidan Inna jiya. Hakan yasa kwata-kwata duniyar ta fice mata aka har tunanin irin matakin da za ta ɗaukar wa rayuwarta take yi. Ƙara gyaɗa kai ya ce yes da ke nake. Ya kuma jefo mata tambaya a karo na biyu. Nan ma shiru ta, hakan yasa ya tabbatar da cewa ganga jikinta ce kaɗai a class ɗin, hankalinta da ruhinta san ba sa jikinta. Tsallake ta yi ba tare da ya kuma kallonta ba, ya nuna wani ya ba shi amsa. Bai ƙara bi ta kanta ba ya ci gaba da abin da yake gaban shi, wanda hakan ya sa ta zame ta zauna kanta a ƙasa. Hannun Zara ta ji a nata, hakan ya sa ta maida hankali kanta. Girgiza mata kai ta yi a hankali ta ce sorry, kar ki yi kuka. Murmushi ta sakar mata, ita wannan bai kai ya sa ta kuka ba sam. Har kuwa ci gaba ta da tunanukanta har ya fita bata ma sani ba. Hayaniyar da class ɗin ya ɗauka ne ya sa ni dawowa cikin hankali na ina kallon Zara da ke kallo na ban san dalili ba. Na ce wai har ya fita? Hannuna ta kama muka miƙe muka fita ba tare da ta furta komai ba. Har sai da muka samu wurin da ba mutane sosai tukunna ta dakata. Wai me ke damun ki ne haka bestie? Wallahi ko makaho ya shafa fuskar nan taki ya san kina cikin damuwa. Kar ki kuskura ki ce min ba komai. Jibe ki ba duk a burkice. Hawaye ne ya cika min ido a zuciyata na ce ba za ki gane ba ne. Amma a fili sai na kakalo murmushi na ce ba fa komai bestie, kin ga mu je ki koya min abin da aka yi a class yau. Kafin 11 mu ƙara shiga lakca. Za ta yi magana na ja hannunta ina sakin murmushi. Bayan da ta iya haka ta bi ni muka koma hall ɗin da muka yi lakca yanzu. Ba mutane da yawa, hakan ya sa muka samu wuri muka zauna ta mun bayani. In ta kamar zan tafi tunani sai ta in ta kamar zan yi tunani sai ta san yadda ta yi ta ga ban faɗa duniyar tunani ba. Zara akwai daɗin zama sosai. Saboda Allah ya yi ta da wata irin baiwa wadda in dai ka zauna da ita sai ta sa ka farin ciki. Ba ta da girman kai irin na yara masu kuɗin zamanin nan. 11 muka koma lakca ta biyu, ƙarfe 1 muka fito. Sai da na sallah sannan na fito don gidan Hafsi da ke Locust zani. Da na Zara ta wuce cikin natsuwa ta nake tafiya. Ina haƙi da zuciyata domin hana ta faɗa tunanin da zai sa ni yin wani shirma a kan titi saboda na saba. A ƙasa na dinga tafiya har na kai bakin gate sannan na samu a daidaita na hau tare da faɗa mishi inda zani. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.